Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
Jama'a barkanmu da wannan lokacin, ga kanun labaran duniya. Donald Trump ya sake lashe zaɓen shugabancin Amurka da sama da kuri'u 270 da ake buƙata. Za mu ji irin halin da ake ciki a Amurka tare da wakilinmu da ke yanzu can a haka. Babban hafsan hafsoshin Najeriya ya rasu yana da shekaru 56 a duniya. Wasu mayaƙan FPL su yi saranda tare da miƙa makamansu ga hukumomin jamhuriyar Nijar. Tun zuka labaran yadda suke. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya lashe zaɓen da aka yi jiya domin ba shi damar yin wa'adi na biyu shekaru 4 bayan ya sha kayi a hannun shugaba mai ci Joe Biden. A wannan karan Trump mai shekaru 78 ya kaɗa mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris da gagarumar rinjaye wajen lashe kuri'u 277 waɗanda suka sa suka zarce 270 da ake buƙata. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
Well, I want to thank you all very much. This is great. Incredible.
Ina muku godiya ƙwarai da gaske, wannan tafiya ce da ba a taɓa ganin irinsa ba. Da wannan nasara za mu taimaka wa ƙasarmu. Muna da ƙasa da ke matuƙar buƙatar taimako. Za mu gyara iyakokinmu, za mu gyara komai da komai na ƙasarmu. Kuma mun kafa tarihi a daren yau, a wani yanayi da babu wanda ya taɓa tunanin haka. Don haka nake miƙa godiya ta ga Amurkawa saboda gagarumin karramawar da aka yi wajen zaɓe na a matsayin shugabanku na 47 bayan na 45 da aka yi a baya. Ku sani zan yi yaƙi ne a madadin kowane ɗan ƙasa, ba zan huta ba sai mun ɗaga darajar Amurka, kuma ina roƙon duk wani ɗan ƙasa ya bani haɗin kai don cimma wannan buri. Lokaci ya yi da za mu jingine rarrabuwar kawuna na shekaru 4 da suka gabata, lokaci ya yi da za mu haɗa kai. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya taimaki Amurka. Na gode, na gode.
Bless you and God bless America. Thank you very much. Thank you. Thank you very much.
Donald Trump kenan wanda ya sake lashe shugabancin zaɓen Amurka kenan. To za mu shi tare da wakilinmu Abdulrahman Gambo Ahmad don shin yadda ya wakana a cikin rahoton da ya haɗa mana.
Sakamakon zaɓen na nuna cewa Trump ya samu sama da adadin 270 na ƙuri'un wakilan da ke zaɓen shugaban ƙasa, yayin da Kamala Harris ta gaza kai labari. Na tambayi magoya bayanta yadda suka ji da wannan sakamako.
I'm very discontent.
Why?
I am discontent because I'm not a fan of Donald Trump.
Brian kenan da ke cewa sam bai ji daɗin yadda Trump ya lashe zaɓen ba saboda kasancewarsa mugu da ke dagula al'amura a cewarsa.
He has an attitude that is productive, I would say. He is mostly concerned with winning elections.
An dai zaton Harris za ta iya lashe Pennsylvania, jihar da tafi muhimmanci, amma lamarin ya sauya. Ko me ya kawo haka?
Ni ne Shu'aibu Usman Sharif Nuruddin Hashim nake magana nan daga Philadelphia. LGBT shi gay da suke yi da kuma batun abortion yana min half, like 90% of population Pennsylvania gadi Catholic. So they believe in that kamar shi abortion ga ba abu ne mai na alheri ba, sa'an nan kuma shi luwaɗin ga kuma suna ganin shi ma ba abin alheri ba ne.
Yanzu haka dai Trump ya sake komawa fadar White House a matsayin shugaban Amurka na 47. Abdurrahman Gambo Ahmad, Pennsylvania, RFI Hausa.
To za mu sake komawa tare da Abdurrahman King a gaba. Amma har zuwa wannan lokacin 'yar takarar Democrat Kamala Harris bata amince da shan kayi ba bayan fitar hasashen da ke nuna cewa Donald Trump ne ya lashe wannan zaɓen. Tun farko guda daga cikin masu bata shawara ya shaida wa mataimakiyar shugaban ƙasar cewa ba za ta yi jawabi a maraice ba, amma kuma ana sa ran bayan kammala kirgan ƙuri'u ta yi bayani. Duk da cewa ba a tabbatar da nasarar Donald Trump a hukumance ba, hasashe ya bayyana ƙarara Kamala Harris a matsayin wacce ta sha kayi. To shugabannin ƙasashen duniya su fara aikewa da saƙon taya murna ga Donald Trump na Republican bisa nasarar da ya yi ta lashe zaɓen Amurka, inda suke fatan samun kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasar mafi Ƙarfin demokradiyya da sauran ƙasashen duniya a wani yanayi da fargabatar da bai yiwuwar samar da wasu sauye-sauye a manufofin ƙasar na ƙetare saɓanin yadda aka gansu a ƙarƙashin Democrat. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Shugaba Xi Jinping na China da Recep Tayyip Erdogan su ne na farko-farko da suka aiki da saƙon taya murnar, inda shi ya bayyana fatan samun kyakkyawar alaka ba tare da tarnaki tsakanin Washington da Beijing. A ɓangare guda, shugaba Emmanuel Macron na Faransa da Olaf Scholz na Jamus sun ce a shirye suke su yi aiki da Donald Trump, yayin da Giorgia Meloni ta Italiya da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu suka taya murna kan dawowar da Trump ya yi. Ita ma ƙungiyar tarayyar Turai ta taya murna ga Trump, haka zalika ƙungiyar tsaro ta NATO, yayin da shugaban gwamnatin Austria Karl Nehammer ya ce za su yi aiki da Donald Trump domin tunkarar kalubalen duniya. A ɓangare guda, Vladimir Putin na Rasha cewa ya yi yanzu ne lokacin da ƙasar shi za ta cika dukkan muradanta a Ukraine, yayin da Volodymyr Zelensky ke fatan zuwan Trump ya kawo zaman lafiya a yakinsa da Rasha. Sauran shugabannin da suka aike da saƙon taya murnar sun haɗa da shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas, kana Sarki Salman na Saudiya da Yarima mai jiran gado na ƙasar Muhammad bin Salman, kana Narendra Modi na India, sai kuma Bola Ahmed Tinubu na Najeriya.
To yayin da aka sanar da wanda ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar Amurka, shugabannin ƙasashen su fara mika saƙon taya murna ga Donald Trump wanda ya nasara. Haka abin yake a tsakanin shugabannin Afirka har ma da 'yan fararen hula da suka sanya ido kan yadda zaɓen ya wakana. Rukayya Abba Kabara ta duba abin da 'yan Afirka ke cewa game da nasarar Donald Trump da kuma tasirin shi akan haka, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Tun kafin sanar da sakamakon zaɓen, 'yan Afirka ke nuna sha'awa kan yadda za ta kaya ko kuma ganin wanda zai yi nasara. Duk da dai wasu daga cikin Afirkan ba haka suka so ba, amma dai da alama jama'a da dama a jamhuriyar Nijar na fatan ganin an samu sauyi kan halin da ake ciki a yankin da zaman Trump shugaban Amurka.
To mu ƙasashen Afirka muna iya cewa alhamdulillahi, saboda wagga nasara ta Donald Trump kamar nasarar mu ce. Dan mutane suka fahimci tun premier mandat ɗin shi ya nuna a'a, shi mutanen people ɗin shi na Amerika kawai yake so ya kawo ma ci gaba.
Ana dai ganin Amurka na da matuƙar tasiri musamman a fannin zaman lafiyar Afirka ko akasin haka. Dalili kenan da yasa 'yan Najeriya da ke fama da ayyukan ta'addanci su ma suka mayar da martani kan nasarar ta Trump.
Alaƙar shi tsakanin shi da Afirka ita ma ba a san yadda za ta ɓulla ba, saboda in kuka duba za ku ga cewa shi ba shi da wata kyakkyawar alaƙa, kamar ya yi kalamai marasa daɗi ga ƙasashen Afirka. Saboda haka kawai dai za a baza ido sai abin da ya ga dama, kawai sai abin da ya yi ya ga dama, abin da ya ga ya dace ya yi kawai shi zai yi.
Cikin shugabannin Afirkan da suka taya Trump murnar lashe wannan zaɓe kawo yanzu akwai Bola Ahmed Tinubu na Najeriya, sai Isaias Afwerki na Eritrea, sai shugabannin ƙasashen Afirka ta Kudu, Zimbabwe, Zambia, Somalia, Guinea Bissau, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, Burundi da kuma Togo. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.
Fadar shugaban Najeriya ta sanar da mutuwar babban hafsan hafsoshin rundunar sojin ƙasar Janar Taoreed Lagbaja, yana da shekaru 56 a duniya. Hawa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yada labarai Bayo Onanuga shi ne ya sanar da haka a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Laraba. Babban hafsan sojin Najeriya Taoreed Lagbaja ya rasu yana da shekaru 56 bayan fama da rashin lafiya. Hakan na zuwa ne kwanaki bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Laftanar Janar Olufemi Olatubosun a matsayin babban hafsan sojin ƙasa na riko har zuwa lokacin da Laftanar Janar Taoreed Lagbaja zai dawo bakin aikinsa. Dama dai tun da fari rundunar sojin Najeriya ta ce Lagbaja na kwance a asibiti yana jinya, yayin da lamarin ya janyo raɗe-raɗin cewa ya rasu a kwanakin baya wanda rundunar ta musanta. An haifi Laftanar Janar Lagbaja a ranar 28 ga watan Fabrairun shekarar 1968, wanda shugaba Tinubu ya naɗa a matsayin babban hafsan sojin ƙasa a ranar 19 ga watan Yunin shekarar 2023. Janar Lagbaja na daga cikin zaratan sojin Najeriya da suka ba da gagarumar gudunmawa wajen yakar 'yan bindiga da kuma 'yan ta'addan Boko Haram. A lokacin mulkin shugaba Muhammadu Buhari, shi ya jagoranci sojin da suka tarwatsa 'yan bindigar da suka addabi jama'a akan hanyar Abuja zuwa Kaduna.
Ma'aikatar ilimi a Najeriya ta janye kudurinta na hana matasa damar shiga jami'a har sai sun cika shekaru 18 a rayuwa da aka samar lokacin Tahir Muhammad. Sabon ministan ilimi M. Alausa ya sanar da matakin yayin ganawa da kusoshin ma'aikatarsa jim kaɗan bayan karɓar aiki.
Yau da kwanaki makonni 2 da suka wuce, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sauke Tahir Muhammad daga mukaminsa yayin wani gajeren garan bawu da ya gudanar a gwamnatinsa. Akalla mayaƙan ƙungiyar FPL mai gwagwarmaya da makamai su uku sun yi saranda tare da mika makamansu ga mahukuntan jamhuriyar Nijar. Mayaƙan waɗanda aka bayyana da sunayensu Ganai Malam, Tahir Mamman da Abeka Saruk sun miƙa kansu ne ga hukumomin gundumar Durku da ke arewacin Nijar ranar 1 ga wannan watan. Mutanen sun miƙa motar da suka zo a ciki tare da bindigogi kira aka karan set gami da harshen su. A watan Agustan 2023 Mahmud Sala ya ƙirƙiri ƙungiyar FPL, inda yake fafatukar ganin an maido da Bazoum Muhammad da sojoji suka hambarar daga mulki. Sai dai wannan baraka na zaman babban koma baya ga ƙungiyar. A Senegal, yayin da 'yan ƙasar za su je kada kuri'a a zaɓen 'yan majalisar dokoki ranar 17 ga watan Nuwamba mai zuwa, bayan da shugaban ƙasar Basiru Diomaye Faye ya rushe ta. Hukumar kula da harkokin zaɓe a ƙasar ta ce har yanzu akwai katin zaɓe sama da 260,000 da masu basu karɓa ba. Akalla masu zaɓe sama da miliyan 7 za su fita kada ƙuri'unsu a wannan zaɓen da bayanai ke nuna cewa za a samu ƙarancin fitar jama'a. A wata sanarwa daga hukumomin Khartoum, ƙasar Sudan ta nisanta kanta da haɗaɗɗiyar daular Larabawa a fannin tattalin arziki. Hukumomin Khartoum na zargin haɗaɗɗiyar daular Larabawa da taimakawa dakarun sa kai na RSF da ke yaƙi da sojojin Sudan. Abdullahi Isa ya haɗa mana wannan rahoto.
Hukumin na Khartoum sun bayyana wannan katsalandan a matsayin abin da ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa, al'amarin da ya kai Sudan ga sanar da dakatar da duk wata yarjejeniya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa a fannin da ya shafi tattalin arziki da kuma zuba jari tsakanin Khartoum da Abu Dhabi. Ranar Lahadin da ta gabata ne, yayin wani taron manema labarai, ministan kuɗi da tsare-tsaren ƙasar Sudan a birnin Port Sudan, Jibril Ibrahim, ya sanar da cewa ƙasarsa ta kawo ƙarshen duk wata hulɗa a fannin tattalin arziki da kuma zuba jari tsakaninta da haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Waɗannan yarjejeniyoyi tsakanin ƙasashen biyu an aiwatar da su ne kafin shiga yaƙi tsakanin dakarun gwamnati da na sa kai na RSF. Zargin kusantar haɗaɗɗen daular Larabawa da dakarun na RSF ya ruguza wannan tafiya daga duk alamu za ta taimaka wajen zamanantar da kuma gina tashar jiragen ruwa na Abu Amama da ke bakin tekun Bahar Maliya da kuma wani yankin tattalin arziki da cinikayya. Sauran yarjejeniyoyin da aka soke sun hada da gina titin jigilar kayayyaki na amfanin gona zuwa tashar jiragen ruwa na Abu Amama.
Akalla Abdullahi Isa da wannan rahoto. To, Sudan ta shigar da ƙarar ƙasar Chadi a gaban ƙungiyar tarayyar Afirka. Cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Asabar 2 ga wannan watan, kakakin gwamnatin ƙasar ya ce sun tuntuɓi kwamitin kare hakkin bil'adama na ƙungiyar tarayyar Afirka, wanda ke da mazauninsa a birnin Banjul na ƙasar Gambia, bisa zargin Chadi da ba da tallafin sojoji ga mayaƙan RSF da ke ci gaba da aikata manyan laifuka, ciki har da laifukan cin zarafin bil'adama. Tuni dai mahukuntan N'Djamena suka yi watsi da zargin, inda suka ce suna aiki ne a matsayinsu na masu shiga tsakani domin samar da zaman lahiya a wannan yankin. An yi ta zargin sojojin Sudan da kuma mayaƙan RSF da tabkata asa. Hamma wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa ɓangarorin biyu sun tabka laifukan yaƙi da cin zarafin mata da kuma lalata da su. Ministocin harkokin wajen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da takwaransu na Rwanda sun ƙaddamar da shirin sanya ido kan batun maido da zaman lahiya a yankin Goma da ke gabashin Demokuraɗiyyar Congo a jiya Talata 5 ga wannan watan, kamar yadda dai yake a cikin wata yarjejeniya da ƙasashen biyu suka sanya ma hannu a Luanda. Ɓangarorin biyu sun sha zargin juna da taimakawa wato 'yan bindiga waɗanda ke haddasa yamutsi da kuma kai hare-hare a ƙasashe daban-daban. Yarjejeniyar dai ta tanadi kwance ɗamarar mayaƙan FDLR tare da tilasta musu janyewa daga fagen daga, sai kuma ɗage matakan tsaro da ruwan da ta jibge a iyakarta da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Wannan dai shine mataki na baya-bayan nan da aka amince da shi tun bayan da ƙasashen biyu suka cimma matsaya a ƙarƙashin wannan yarjejeniyar ta Luanda. To, 5:15.